Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka muka kwana da Umma ba mai mm ba mai mm. Washegari tun da safe na ga sun tashi ita da Hajjo suna ta 'yar hada-hada. Wajen ƙarfe 12 na ga an fara fiddo kayanmu zuwa tsakar gida. Kaina fa ya ƙulle. Da idanu kawai nake bin su har malam yau yana nan bai fita ba. Jikin Hajjo da Umman tawa ya yi sanyi ƙalau. Ɗan zaman da aka kuma yi ya sanya shaƙuwa mai tsanani tsakanin Umman tawa da Hajjan. Sai dai a cikin zuciyarta ba ta jin za ta iya barin wannan damar ta kuɓuce mata. Ba ta jin za ta iya ɗaga ƙafa a wannan karon. Za ta ja za ta kara da koma wane ne. Tunda yanzu akwai tsayayye a bayanta, dama can rashin galihu da rashin tsayayyen mai ƙarfi ne ya sanya ta ja baya. Ya sanya ta yin shiru kamar marar 'yanci. Sun dukar da kai sun yi rayuwar ƙasƙanci bayan ta san komai. Zamanta a gidan dama da biyu ta yi shi. Yanzun kuwa ba ta neman wata ƙarin hujja, illa ta ɗaura ɗambar neman abin da yake halalinsu. Azahar na yi na ga wata irin haɗaɗɗiyar mota ta zo ƙofar gidanmu, sai kuma na ji ana cewa mu fito. Haka muka kwashi 'yan kayan namu da ba wasu masu yawa ba ne. Direban da kanshi ya shigar mana a boot. Sai kuma Umman tawa ta tsaya yi ma su Hajjo sallama, sun ɗan daɗe suna tattaunawa. Sannan suka rako ta bakin mota ita da malam suna mata Allah ya kiyaye hanya. Ni ma sallama na yi musu. Ba tare da na kawo komai a raina ba, sai dai ina tunanin inda za mu je kuma haka daga nan. Tafiya muka yi miƙaƙƙiya sai dai mu tsaya sallah. Abinci ma take away muka tsaya muka amsa. Hankalina bai tashi tashi ba sai da na ga mun shiga garin Abujan cikin dare. Sai kuma na ga mun doshi gidan su Ya Amin ɗin. To fa, Umman tawa da hankalinta ta dawo da mu cikin gidan nan, bayan ita ce da kanta ta sanya mu barin shi da kanta. Hon driver ɗin ya mai gadi ya zo ya buɗe mana. A harabar gidan muka tadda Alhaji Mustapha da Ya Amin suna zaune. Ga dukkan alama magana suke yi, amma hankalin Alhaji Mustapha gabaki ɗaya yana kan ƙofar shigowar. Da mamaki Ya Amin ya miƙe yana kallon mu. Tare suka miƙe da Alhaji Mustapha yayin da na ga ya nufo mu fuskar tashi cike da farin da fal da farin ciki. Gaida Alhaji Mustapha ne ya amsa cikin sakin fuska sosai, abin da ke ƙara ma Alhaji daraja kenan a idanunmu. Sai kuma ya shiga takowa a hankali cikin salon tafiyar shi mai cike da nutsuwa. Ya yi masifar kyau cikin hasken fitilun da suka kashe ilahirin gidan, tar kamar rana. Dadi inda muke tsaye ya ja ya tsaya sai kuma ya shiga gaida ummanta cikin girmamawa. Sautin muryar shi na fita a hankali cikin wani irin amo da ya ƙara rikita ni da birkita mini tunanina. Ita ma umman tawa amsawa ta yi, sai dai wannan karon ba irin amsawar da na san tana yi ma Ya Amin ba. Amsawa ce mai cike da dakiya irin ta ɗa da uwa. A'a, me yake shirin faruwa ne wai? Bai ko kalli inda nake tsaye duƙe da kai ba, ya sanya kai ya wuce zuwa sashin nashi. Da idanu nake bin ilahirin gidan da ya wadatu da shukoki masu ban sha'awa. Gine-ginen ma kusan za mu ce an canza su. Ko'ina tsit kake ji ba ƙarar komai sai na kukan tsuntsaye masu daɗin sauraro. Alhaji ne ya ƙwala ma Mudi direba kira, da gudun shi ya taso yana mai faɗin ranka ya daɗe ga ni. Kayanmu da direba ɗin da ya kawo mu mai suna Mahi ya fiddo mana ya shiga nuna mashi da hannu. Yana mai cewa su kwaso kayan su shigar mana da su.
Maimakon in ga mun nufi sashin masu aiki, sai na ga mun nufi wani ɓangare mai kyau wanda a da sashin Alhaji Mustapha ne na sani a wurin. Da makullin da yake hannun shi ya yi amfani ya buɗe sashin. Masha Allah. Ita ce kalmar da na fara furtawa lokacin da na saka ƙafar tawa cikin tangamemen falon da ya wadata da kaya masu masifar kyau, kalar royal blue da maroon. Ummata na biye a bayana, ita ma ga dukkan alamu sashin nata ya matuƙar burge ta. Sai a lokacin na fara dawowa hayyacina. Wai ba dai Ummata ce ta auri Alhaji Mustapha ba. Na faɗa a cikin zuciyata ina mai kai zaune bisa linzimemiyar kujerar da ta wadatu da filoli birjik kamar na gidan sarauta. Gabana ne ya shiga faɗuwa, Alhaji Mustapha ne ya shiga gaba, Umman tawa tana biye da shi. Har ɗan corridor ɗin da yake ɗauke da ɗakunan bacci guda uku. Na farko ɗaki ne da yake ɗauke da kaya gwanin ban sha'awa, komai kala ɗaya ne da na falon. Sai na biyu kuma shi gabaki ɗaya kalar maroon ɗin ne da silkin ash colour masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Na can ƙurya shi ne ya fi kowanne tsaruwa, kaya ne 'yan ubansu, ba kalar na ƙasar tamu ba ne. Komai na falon fari ne tas hatta da kalar fentin off white ne, kuma kowane ɗaki da toilet ɗin shi. Gaskiya sashin ya yi ba ƙarya. Na biyun shi ne aka nuna a matsayin nawa, sai na farkon wai na Ummata ne da na can ƙurya ɗin. Da matuƙar mamaki nake bin su da kallo. Yau Ummata ce a matsayin amaryar Alhaji Mustapha Ɗanbulan. Falon muka dawo inda muka tarar da ƙofofi guda biyu, ɗaya ta balcony ce yayin da ɗaya take da makeken kicin da ya sha cabinet mai masifaffen kyau. Ba tarkace a cikin kicin ɗin, sai dai komai akwai. Duka ɗakunan suna da AC da manyan tagogi. Sai falon shi ma hakan. Amma shi AC ɗin shi central AC ce, tana daga can saƙo kusa da inda dining table da wata dispenser take ajiye. Amma sanyinta ya wadaci falon gabaki ɗaya, har ma kusan mu ce ya yi yawa. Sallama Alhajin ya mana ya fita yana mai cewa yana zuwa. Da kallo nake bin Ummata ina ta raya abubuwa da dama a cikin zuciyar tawa. Ita ko ko sau ɗaya ba ta kalle ni ba. Wata irin ƙarfin gwiwa ne nake hangowa tattare da umman tawa. Ta yanda na ga ta shiga ‘yan aikace-aikacenta. Hankali kwance, to fa, ikon Allah sai dai kallo. Ce mun ta yi in tashi in shiga ɗakina in yi wanka in kwanta in huta kafin a kawo mana abinci. A sanyaye na tashi ina mai nufar ɗakin da aka ce wai mallakina ne, da ban gama yadda ba. Har yanzu gani nake yi mafarki nake yi. Har yanzu gani nake yi mafarki nake yi, ni ce yau a gidan su Ya Amin ɗin da irin wannan matsayi na mallakar ɗaki sukutum. To amma shi ya sani kuwa? Tambayar da nake ta nanata ma kaina kenan. Ga shi na ga sai wani ɗaɗɗaure mana yake yi kamar na kashe mashi uwa. To amma shi ya sani kuwa? Tambayar da nake ta nanata ma kaina kenan, ga shi na ga sai wani ɗaɗɗaure mini yake yi kamar na kashe mishi uwa. Kai tsaye ɗakin Ya Amin Alhaji ya nufa. Ba zan iya cewa ga tsayin lokacin da ya ɗauka bai taka sashin yaron nashi ba. Ba kowa a falon sai AC da take ta faman yi a hankali a hankali. Bedroom ɗin ya tura, hango shi ya yi zaune tsakiyar gado har ya canza kaya zuwa na bacci. Laptop ɗin shi ce gaban shi yana ta faman latsawa. Tura ƙofar da aka yi ne ya sanya shi mai da kallon shi wurin. "Dad," ya faɗa da mamaki yana mai saukowa cikin hanzari. Yana fatan dai a ce lafiya saboda tun bayan shigowar tashi ɗakin, zuciyar shi ke kai kawo a kan dawowar su Suhan ɗin cikin gidan. Ba zai ce bai yi murna ba, to sai dai fa shi ya so ne a ce sun dawo a matsayin masu matsayi a cikin gidan, ba 'yan aiki ba, saboda yanzu ba ya jin idan zai iya lamuntar irin wancan wulaƙancin da aka yi masa a wancan zaman nasu. Lafiya ƙalau kake kuwa son? Na ga ina ta magana kana can kana tunani. Dad ɗin ya faɗa yana mai jawo stool ya zauna bisa, yana mai ɗaura hannun shi kan madubin da yake ajiye a gefe, irin na maza.
Komawa ya zauna bakin gadon yana mai faɗin, "Lafiya lau, Dad, ai na ɗauka ka kwanta ne." "A'a, ban kwanta ba, baƙi nake so ka nemo ma abin da za su ci." "Baƙi kuma, Dad, su wane ne haka?" "Ummanka." Alhajin ya faɗa kai tsaye ba tare da wani shayi ba, bai kawo komai ba yana mai faɗin, "To Dad, yanzun kuwa insha Allah." Ya faɗa yana mai miƙewa tsaye haɗi da zaro jallabiyar shi ya sanya, yana mai nufar ƙofa da niyyar ficewa. Al'amin, idan ka kawo ka miƙa mata sashinta. Ɗan dakatawa ya yi daga barin tafiyar da ya yi, sai kuma ya ɗan waiwaya yana kallon Dad ɗin nashi. "Dad, ina ne sashin nata?" Ya faɗa cike da mamaki. "Zo nan." Dad ɗin ya faɗa yana mai kiran shi da hannu. Dawowa ya da baya ya sami gefen gado ya zauna yana mai tattara dukkanin nutsuwar shi. Ya ɗora ta kan Dad ɗin nashi. "Dad," gyaran murya kaɗan Dad ya yi yana mai gyara zaman shi. "Umman taka yanzun ai ba 'yar aiki ba ce ba, matata ce. Daga yanzun kafin ta zama taka surukar, ta zama uwa a wurinku gabaki ɗaya." Cikin sakin baki da 'yar gigita wadda Al'amin ɗin bai bari ta bayyana a kan fuskar shi ba, yake kallon Dad ɗin nashi. Bakin shi ya yi matuƙar nauyi har ma ya gaza iya magana. Jin Al'amin ɗin bai ce komai ba ne ya sanya shi ɗorawa da faɗin, "Wannan shi ne tsani, shi ne matakin samun auren yarinyar a wurinka. Domin ko da muka je wa mahaifiyarta da maganar ta auren naku, ƙi ta yi, ta ce akwai maganar wani a kanta. To sai muke yanke shawarar hakan da babanka Auwalu a kan cewa bari in auri ita Maryamar, ka ga alabashi ko yaya ne ina da ɗan iko a kan al'amarin yarinyar. Amman ku fahimce ni. Matsalar ma kai da duk dan kai ne na yi wannan abun da kuma tausayawar da muke yi ma matar." Tabbas ya gamsu. Iya gamsuwa da zancen Dad ɗin nashi, to sai dai ba a nan matsalar take ba, Mom. Mom ita ce babbar matsala. Tabbas yanzun ne za a fara tashin hankali. Duk da can ba a yi komai ba. Tuni zulumi da fargaba suka shiga Al'amin ɗin, to sai dai bai ce komai ba. Ya shiga ɗaga ma Dad ɗin nashi kai alamar gamsuwa. Miƙewa yana mai faɗin, "To Dad, Allah ya sanya alkhairi, don Allah ka yi ta haƙuri da Mom saboda gaskiya za a fuskanci wani irin yanayi a cikin gidan nan." Da kallo Dad ɗin yake bin ya Amin ɗin da shi har ya fice daga cikin ɗakin. Sai dai ko da ya shiga mota ƙwaƙwalwar shi sam ta cunkushe, rasa inda zai nufa siyan abincin yayi. Ba kuma wai don babu wurin siyarwa ba ne, tsabar tunani ne kawai da zulumi. Karkata kan motar tashi ya nufi gidan Ammin nashi, har sun kwanta ya sanya mai gadi ya buɗe mishi ya shiga. Fakin ya yana mai zaro wayar tashi daga aljihu ya danna kiran Bilal ɗin. Cikin ɗan baccin da ya fara fusgar shi, ya ji wayar tashi na nuri, ya ji wayar tashi tana ruri. Sunan friend da ya gani ne jikin ya sanya shi tashi zaune sannan ya ɗaga, sanar mishi da gashi a harabar gidan shi. Cikin ɗan ruɗewa ya sauko daga gadon a hankali, kada ya tada Ummun da ta samu bacci ya kwashe ta gata da ciki da ya yi matuƙar girma a jikinta. Fitowa ya yi daga shi sai singlet da boxer. Ilai kuwa motar Al'amin ɗin ce a fake. Ba wata wata ya shiga motar yana mai faɗin, "Friend, lafiya a daidai wannan lokacin?" Ɗan shiru Al'amin ɗin ya yi idanun shi a kulle sai kuma ya buɗe su yana mai ware su a kan abokin nashi. "Friend, akwai matsala. Dad ɗina ya ƙara aure. Ba ma wannan ce matsalar ba. Mom ita ce matsalar. Idan har ta ji maganar ƙarin aure kuma da wadda ya aura." Da mamaki Bilal ɗin ke kallon Al'amin, sai dai shi ma ya gaza cewa komai sai da aka kusan ɗaukar sekon 20. Sannan ya iya cewa, "Friend, gaya mini wace ce ya aura kuma yaushe? Ya aka yi kowa bai sani ba, ko dama kai ka sani faɗa min ne ba ka yi ba?" Girgiza kai Al'amin ya shiga yi yana mai faɗin, "Umman Suhana ya aura. Kuma yau ta tare, ya kake gani idan Mom ta dawo gobe ƙasar ta tadda wannan al'amari? Ka dai san wace ce Mom ɗita, ba sai na baka labari ba. Ka san halinta. Ka san me za ta iya aikatawa. Beside ma ina tausayin yarinyar.
Hakan na iya zama tarnaƙi tsakanina da ita. Duk da shi Dad a ganin shi wannan ce hanya mafi sauƙi ta samun Swan ɗin a wurina. Shi ko tunanin mom ɗin ma baya yi da abin da zai iya zuwa ya dawo. Al'amin ɗin ya faɗa cike da ‘yar damuwa a saman fuskar shi.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.